Sunana Umar Musa.
A ga ka mun ganka a cikin garin Gusau.
Gaskiya ne.
Me ya kawo ka a cikin garin Gusau?
Wannan matsalar ce ta canji.
Daga ina ka zo a cikin wannan gari?
Daga Tsafe Local Government, kuma ina ƙauyen Tsafe.
A me ka zo yi?
Na zo ne in ciri kuɗi kuma babu.
Me ya sunan ƙauyen ku?
Ɗaya.
A can ƙaramar hukumar mulkin Tsafe babu a banki ne?
Babu banki ko ɗaya.
Tun yaushe kake a cikin garin Gusau?
Tun shekaran jiya. Na zo na bi layi, a ƙarshe ban ma samu wucewa ba. Jiya kuma na kwana nan, na zo ba kuɗin, yau kuma gashi babu su har yau.
To kamar kimanin nawa ne zaka ɗebe?
To, duka kuɗin da zan ɗebe ba masu yawa ba ne, 30,000 ne.
To yanzu ga ya baka samu kuɗin ba, wani mataki zaka ɗauka kenan?
Ni yanzu gaskiya ban san yadda zan yi ba. Saboda dai kuɗin nan su kaga dai waɗanda muke mu'amala da su mutanen karkara ne. Don ka ce ma wani kai mashi transfer ma, ko kallon ka bai yi, ya ɗauke ka mayaudari.
To me kiran ka ga gwamnati kan wannan abu?
To, kira na ga gwamnati da ta tausaya, ta taimaka, ta ƙara wannan adadin wannan canji. Don in ba haka ba za a yi asara, kuma mutane suna cikin halin ha'ula'i. Tun daga yanzu haka kasuwar da nake yi kaga ta tsaya, kwana na 2 garin nan ban san kowa ba.
To ya magana abinci da kuma ɗawainiyar rayuwa a nan cikin garin Gusau?
To wallahi akwai matsala babba kuma, don ma mutanen gari da sauƙi bisa ga mu na karkara. Tunda haga mu nan gari kila kana iya samun aro wurin wani. To can misali kana so ka sai masara, ya za a yi? Wani ma bai san ma account ɗin ba, ballantana ka ce wai ya baka account ka tura mashi.
To can a karkara ku kuna da network?
Babu network.
Muna godiya.
Hassan Muhammad daga gidan Dusu, ƙaramar hukumar Ƙauran Namoda.
Ga ka mun ganka a bakin wannan bankin.
Gaskiya ne.
Me ka zo yi?
Na zo yin canji.
A tun yaushe ka zo? Kamar kimanin nawa ka zo, naira nawa ka so ka canza?
Na zo canjin 200,000 da wajen 80.
Canza ma haka son su yi koko sanya kuɗin za ka yi a bankin?
Na zo in canza kuma in karɓi sabbi. Na canza kuma ban samu sabbin ba.
Ok, kenan yanzu ka sa kuɗin a cikin banki?
Na sa kuɗin cikin banki.
To ka nemi ka
Ina so nan ma ko kuɗin ta ma bani su a yanzu ma a halin da ke cikin yanzu. Naira 60 ya gana a cikin aljihuna a halin yanzu.
Ina za ka je?
Wajen ƙaramar hukumar Ƙauran Namoda.
Cikin garin Ƙauran Namoda ko kuma wani ƙauye a cikin Ƙauran Namoda?
Ina cikin yankin Kagara nake.
To ya magana cikin garin Ƙauran Namoda na cikin ƙananan hukumomin da suke da bankuna.
Gaskiya ne.
Shin can cikin Ƙauran Namoda bankunan su wasu da kuɗi ne ko kuwa abin yake?
Can ma go-slow ma ya fi ma nan yawa. Shi yasa muka baro can muka zo da ne kuma samun sauƙi. Mun zo da kuma babu sauƙin.
To ya yanayin karɓar kuɗaɗen suke a can cikin karkara?
Yanzu haka a cikin ƙauyen mu abinci ma ya buwaya a yi. Masu yin waina da masu yin ƙosai ba su yi saboda ba su karɓar kuɗi da suka haura ma 200 abin da ya sama.
To yanzu ga ka kana cikin wannan yanayi, wani kira za ka yi ga ita waɗanda abubuwan na shafa na
Ina kira gwamnatin tarayya ta ji tsoron Allah, ta tausaya ma talakawa. In dai Allah a gabanta, ta tausaya ma talakawa da ke cikin wannan hali. Domin talakawa suna cikin halin ƙaƙanikayi.
To yanzu ok, kana yanzu amma kai ɗan kasuwa ne ko kuma ma'aikaci ne?
Ni ɗan kasuwa ne.
To yanayin kasuwancin ka zai kasance yanzu a halin da ake
Kasuwanci na gaba ɗaya yanzu ya tsaya cire cis. Duk kuɗin da gare ni na tura. Yanzu ina so in samu su ne in je in ɗan lalurorin gidana kamar mu ga abin da Allah ya yi.
Abu ya gagara.
Abu ya gagara.
To me kiran ka ga wasu gwamnoni sun rubuta ma CBN suna neman a ƙara, musamman Zamfara. Yankin ku ba bankuna, me kiran ku gwamnan ku?
Muna kira ga wannan gwamna mai girma, muna kira shi tsoron Allah. Irin halin talakawa suke ciki, an kwashe kuɗi an ba 'yan siyasa domin su yi kamfe, amma mu ga mu muna cikin halin ƙaƙanikayi, ba talakawa gaban su ba, ra'ayinsu a gaban su. Don haka muna kira ga shi tsoron Allah, ya sani za mu haɗu da Allah, ga mu gashi a gaban Allah muna hisabi ranar da babu wani wanda ka iya wani abin da ya iya wani. Da fatan Allah samu dace.
To ai mun gode.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Sunana Malam Zayanu Kanoma.
A Malam Zayanu Kano, ga ka a bakin wannan banki mun isko ka cirko cirko. Me ya kawo ka a wannan bankin?
Mun zo ne sanadiyar canjin kuɗi na cewa za a rufe an tsohin kuɗi daga ranar Asabar mai zuwa ɗin nan.
To ka samu shiga cikin wannan bankin shi?
Na samu shiga, na ba da kuɗi tsohi da agare ni.
Amma yanzu haka ma sabbin da akwai ko kuwa waɗanda sun kai to muna son mu samu ko na hawan mota zuwa gida, babu su. Dan jami'a cikin bankin sun tabbatar mana da cewa babban bankin Najeriya da ke nan cikin Gusau ba bankin da ya ba sabbin kuɗi duk cikin gari. Saboda haka.
Wani banki ne faɗi maka haka?
UBA.
UBA.
Eh, bankin UBA.
To ga har yanzu ga a cikin ƙauye ka fito, ko in ce a ƙaramar hukumar mulkin Maru gaba ɗaya, bankuna nawa a gare ku?
Ba mu da banki ko ɗaya a cikin garin Maru.
Ba balantana ya magana
ƙauye. Ai magana ƙauyuka, Kano Makoron ɗaura ko Binye ko ba.
To yanzu ganin cewa kayo asubanci ka zo wannan banki, baka samu abin da hake nema ba, ya magana koma gida?
To, magana koma gida, muna nan ne za mu biɗi yan uwa da abokan arziki su taimaka mana da sabbin kuɗin wanda za mu samu ko mota mu hau mu koma gida.
Wani kira za ka yi ga ita hukuma da ita abun ya shafa na ganin cewa ta ɗauki matakin da ya dace domin wadata al'umma da su waɗannan kuɗaɗe, ganin irin yanayin da al'umma suke?
Magana gaskiya, wanga wa'adi da an kaɗi ba ya tuƙe, kuma bisa ga la'akari ga mutane da ke cikin karkara, akwai local government, local government nan cikin jiha gama ya tabbatun ƙauyuka da ba banki cikinsu. In ka diba irin Bakura ko Bukkuyum ko Maru, duka wa inda banki yake nan ciki. To ka gani waɗanda ma adda bankunan, irin tutsutsu da layi da ke jama'a suka fama da shi ya ishi ɗaya wahala ga mutum. To bare ga ATM ne tun da asuba ma ga mutane na cikin layi, har yanzu ba inda an kasa kuɗi, bare ka samu ko wanda zaka haka yi lalura a ɓangaren.
Kenan na fahimce ka, ko a ATM babu?
Ko a ATM ba sabbin kuɗi. Masu mashin ma in ka ba za ka hawa yanzu, in ba sabon kuɗi ya bashi ba, ba ya ansa. Kowa sun fara kyamar wannan tsohon kuɗi.
To muna godiya.
Yawa.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.